Hanya madaidaiciya.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa da ku a wannan fili namu ko a wannan shiri namu mai tarin albarka na Hanya Madaidaiciya, wanda shiri ne da yake zuwa muku a irin wannan rana kuma daidai wannan lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu daga farkon shirin namu har zuwa karkarewar mu insha Allah, kamar yadda kuka saba. To alhamdulillah, cikin ikon Allah da yarjewansa, shi babban bakonmu wanda yake karantar da mu tare da shayar da mu karatu a cikin wannan fili namu, wato Sheikh Muhammad Ali, yanzu haka muna tare da shi. Akarakallah, muna yi muku barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah.
Malam Yahya.
Barkanku da hanya. To masha Allah. Masu kallon masu girma da daraja, a zaman wanda yaka gabata, idan kun kasance tare da mu ko na ce kuna bibiyan wannan shiri namu kafa da kafa, malam yana mana bayani ne ko na ce yana ci gaba da kawowa ko bujiro mana ruwayoyi na 'yan uwan Ahlus Sunna wanda suka yi bayani ko mu ce suka tabbatar da shi wannan maudu'u namu na me na albada, wanda duk da dai kamar yadda malam ya sha nanatawa, ba su fito sun sarraha ko wace sun bayyana da wannan suna wanda mu muke magana a kan shi ba na albada, amma mafhumin abin da suke magana shine nafsu mafhumin abin da muke magana a kai na shi wannan maudu'i namu. To don haka insha Allah malam zai ci gaba da kawo mana irin waɗannan ruwayoyi yau ma insha Allah, sai ya zamto kun kasance tare da mu insha Allah. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da ku daga abin da su malam za su karantar da mu a wannan fili namu na yau. Muna fatan za a gyara zama tare da buɗe kunnuwa tare da kuma kasancewa tare da mu insha Allah, saboda amfanuwar mu gabaki ɗaya. To aka kalla, za mu dawo zuwa gare ku domin ɗaurawa daga yadda muka tsaya satin da ya gabata insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke ci gaba da karantar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A duk satin duniya idan mun zo wannan shiri, mukan ce muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora mu kuma ya bar mu akan hanya madaidaiciya, albarkacin ma'aikin Allah Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wannan shiri na Hanya Madaidaiciya, har yanzu kuma muna nan akan ainihin maudu'inmu mai suna albada'u. Muna ci gaba da ainihin zazzakalo mana abin da yake rubuce ko dawwane a cikin littattafan musulunci, musamman in mun koma ainihin wato littattafan su 'yan uwanmu ahlus sunna. Kafin na ainihin ɗora daga inda muka tsaya ko kuma a nunnuna mana ainihin littattafai na musulunci da suka yi magana akan shi wannan maudu'u na albada'u, zan so in ƙara ainihin jawo hankalin su masu ainihin wato kallon mu, masu bibiyar mu a cikin wannan shiri, da ma sauran dukkan wato al'ummar musulmai na ainihin ita wannan a ƙwarya ta duniya. Hadafinmu ba su ɗaya na faɗi wannan ba, Kamar na faɗa a zamamaki mabambanta daban-daban cewa wannan bahasi da muke ba muna yi ba ne ba domin ya zama na mu ba waɗansu, wal iyaz billah, mu ba su haushi. Abu na farko kenan. Asasan wannan ba shi ba ne hadafin mu. Ba muna yi ba ne ba dan mu sa wasu su ji haushi in mun zo da dalilai. Ko da ma haka ne, misali in muka ce wannan shine niyyar mu, zai zama wani to kenan ba mu da lada kenan. Saboda muna yi ne domin mu bakanta mu waɗansu rai. Kaga ya zama to an fita daga cikin abin da ya shafi itar na abin da ya shafi akhlaqi. Sannan abu na biyu, ba muna yi ba ne ba domin ya zamana mun kawo tafrika ko ainihin rarrabuwar kawunan ko kuma kawukan kan al'ummar musulmi.
Rarrabuwa.
Balma mu hadafinmu shine al'ummar musulmai su ɗinke su haɗe a waje ɗaya. Duk ba saboda wannan muke yi ba. Sannan kuma ba muna yi ba ne domin mu yi galaba cewa yanzu mu muka yi rinjaye akan fi'a kaza ko kuma akan firka kaza misali. Ko kuma muna yi ne misali da nufin cewa dama kamar ana wani abin da ake ce mashi, wal iyaz billah, ko abin da mutanen suke cewa da munazara misali. Ba munazara bace muke akai.
Ko a ce muqabala.
Ko muqabala kamar yadda suke su faɗa akai. Ai daga taqabul din ne shi sa suka mishi sunan, yani ma za ala wazan mufa'ala ne, muqabala. Ba duk saboda wannan muke yi ba. Muna yi ne saboda mu ɗalibai ne na ilimi. Ma'ana mu ɗaliban makaranta ce ta addini a fage na addini. Ɗalibai ne da muke bahasi, kuma har kwanan yau ba mu gushe a matsayin na ɗalibai ba. Muna yin wannan bahasin ne in mun ga abin da yake yafi wannan tattare da dalilai da hujjoji, shirye muke mu ɗauki abin da ya fi wannan hujja muke akai. Wannan shine hadafin yin mu. Hadafi na biyu da yasa muke wannan bahasi kuma, muna yi ne domin mu da muke ɗaliban wata wannan makaranta da malamanmu, akan shafa mana kashin kaji ko akan liƙa mana ko a ɗamfara mana ko a hammala mana abin da asasan ba mu yi imani da shi ba.
A ara bakin mu a ci mana albasa.
Ahsantum.
Da Malam Bahaushe yakan ce.
Ahsantum. A ari bakin mu muna raye a ci mana albasa, kuma ma cin albasan sai zama to bayan da muke so mu ci ba aka ci mana akai. Ma'ana akan fassara mana abin da ba haka malamanmu suka koyar ba. Sannan ba shi ba ne ma mahangar malamanmu ko kuma mahangan jagororinmu na shirya, su ne Ahlul Bait alaihimus salam. Ba ita bace mahangar su. To sai muga cewa to tunda ana ƙoƙarin sai an saka wa mutane ko kwakwalan mutane cewa ga fa abin da ake so a nusar da ku, dan dai a sa musu, wal iyaz billahi, ƙiyayya da gaba da kuma nesantar da su daga mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi, sai ka cewa to ai mu wazifan mu shine alal aqalli sai mu tashi mu yi magana akan cewa abin da kuke ta magana akai ba haka abin yake ba. Ga mu muna raye, ba muna a sararin samaniya ba ne, ba muna wurin wata taurariya ba ne a makale. Kuna cikin duniya, muna cikin duniya.
Balma a tare da ku muke rayuwa.
Ahsantum, Tare da ku muke rayuwa, tare da ku maƙotanku ne. Muna gaisawa da juna saboda muna son a san ita wannan makaranta ta Ahlul Bait cewa duk abin da ya shige maka duhu ko baka gane ba, to ba zai yi ba ka tafi wurin wani wanda ba wannan makarantar ba yake kai mishi tambaya.
Haka ne.
Ba wannan ainihin intima'i ɗin yake ba akai ka je kai mishi tambaya akai. Alal aƙalli ka dawo ma wanda yake shi a wannan gidan yake.
Haka ne.
In yana da dalilai na ainihin yankan shakku, ya baka dalilai. In ka ci ka gamsu, Shikenan, khalas.
Shikenan.
In baka gamsu ba, hanyoyi da yawa, ɗalibai da yawa, malamai da yawa, shikenan sai ka koma wajen wani malamin ko waɗansu mutane na akai.
Haka ne.
Wannan shine hadafinmu. Hadafinmu mu bayyana abin da yake a gidanmu a ilmance. Abin da muka yi imani da shi a makaranta ta Ahlul Baiti, mu bayyana shi wa ko mu bayyana wa duniya a ilmance ga yanda muke, ga yanda mahangar mu take, ga yanda mazhabin mu yake, ga yanda makarantar mu take, ga abin da Ahlul Baiti suka tafi akai.
Haka ne.
In ba ku sani ba, to ga yanda abin yake. Ko kuma in kuna son ku sani, to kada ku tafi wurin waɗansu waɗanda ba wannan gidan suke ba. Ku zo ga mu, muna nan, ku tambaye mu. In mun sani a matsayin na ɗalibai, mu ba ku ansa.
Haka ne.
In ba mu sani ba, mu ce ku jira mu tambaye malaman mu. In suka ba mu amsa, sai mu ba ku amsa akai. Wannan shine abin da muke so mu bayyana ma duniya. Asasin irin waɗannan abhath da muke gabatarwa a nan, ba muna yi ba ne saboda wato sai an yi muƙawama, sai an yi kacce nacce, sai an zagi wani, Sai an sa kaman wal iyaz billah kaman zage-zage da abin da ya shafi istihza'i da cin mutunci da tonan silili. La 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 la. Ba wai ni da nake a nan nake zan magana a irin wannan lokaci ba, ba na tunanin akwai wani ɗaya daga cikin wato malaman da suke gabatar da shirye-shirye a irin wannan wuri ɗin, ba na tunanin cewa wannan shine hadafinsu.
Na'am.
Asasan ma ita shabaka ɗin ba a bisa wannan asafin aka ɗora ta ba, ba bisa faɗa da juna ba, ko cin mutunci ko tonan silili ko tonan asiri ko abin da ya kama da wannan, ko zagin wani malami ko kuma raba wani malami da mutanensa misali.
Aka ɗaura ta. Na'am.
Duk ba shi ba ne wannan. Ko kuma ce maka dolin dolin sai ka koma makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. A'a, alal aqalli muna nan raye, ka san mu ku su wane ne, ga makarantar mai take, kuma ga yanda muke da ulum din mu, ga makarantun mu, ga manhajin mu, ga tsarin mu, ga fiqihun mu, ga aqaid din mu.
Na'am.
In ka yi iman da fiqihun mu a waɗansu wato ahkaman, to in baka san aqaid mu to ga yanda yake. Mu ne zaka tambaya, mu muka san yanda abin yake, mu za mu baka amsa akai ba wani ba.
Haka ne.
Wannan shine hadafin da ya sa muka fito muna faɗin cewa albada'u ɗin nan ga yanda take, ga ma'ananta, ga abin da Ahlul Bait alaihimus salam suka fassara mana, ga kuma saƙon da suka bar mana akan cewa mu wato sanar da al'umma ga mahangansu akai.
Na'am.
Wannan shine hadafinmu na tsayuwa ko kuma na zama irin wannan wurin, Malam Yahaya.
Na'am.
Amma ba hadafinmu ba shine a zo a yi ta rigingimu, a yi ta al'akhazu war rad, wato wannan ya magana wannan ya zo ya warware, ba shi ba ne hadafinmu.
Na'am. Na'am.
Ilmantarwa ne, wayarwa, sakafantarwa shine ma'anan wato wayarwa ɗin akai.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Wannan shine hadafin da muke sa muke zama nan. Amma mu asasan ba mu da wannan, kamar mu a shi'anci ba mu da wannan uslubi ɗin, ba mu da wannan salo ɗin. In ma kaga wani ko wasu na yi, za mu iya ce maka a matsayin shazi ne, ma'ana wanda yake kamar saniyan ware ne a wannan salo ɗin.
Na'am.
Amma mu ba mu cika yin faɗa ba ko rigingimu ko zaune, me ake cewa, ta da zaune tsaye, ba mu da wannan.
Tsaye.
A ilmance ne muke ƙoƙarin mu nusar da ko mu warware cewa ga abin da mu muke nufi, ko kuma in ba ku gane ba ga yanda abin mu yake, ga yanda mahangan makarantar mu take, ga yanda ɓangare kaza akan kaza ga abin da ta yi imani da shi akai. In an ce albada'u to ga abin da muke nufi da shi a ita wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Kafin ku je ku ji daga wajen wani, to mu ga abin da muka gaya muku akai, kuma mu ya kamata ku zo ku ɗauka daga wajen mu, ba wurin wanda yake bai san mu ba, ba wurin wanda yake bai karanta makarantar mu ba, ba wurin wanda yake bai ma san istilahat ɗin mu ba akai.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Kamar yadda na sha faɗa cewa kalmar larabci misali, wala Allah in ka san larabci zai iya wa iya taimaka maka akan sanin waɗansu abubuwa a cikin littattafan mu, amma wani wurin an zo dole istilahi ne, yana buƙatar wato ka san me ake nufi da wannan istilahi ɗin sannan ka iya ba da amsa akai.
Na'am. Akan shi. Na'am.
Amma in baka san wannan istilahi ɗin ba, sanin ka da larabci ba zai sa ka fahimci me ake nufi ba akai.
Haka ne.
Saboda istilahi ko a su ƴan uwan mu Ahlus sunna suna da wannan istilahat daban-daban a fage daban-daban na karatu ko.
Suna da nasu. Na'am.
So kaga kenan idan haka ne, idan ka gan mu da abu to mu ya kamata ka tambaya, ko kuma in ka gana ce mana muna yin kaza misali, to mu ya kamata kai tsaye ka tambaye mu wai yaya abin ne yake a mahangan ku, yaya abin yake, ina so a warware mana, ayi bana bayani.
Haka ne. Haka ne.
Sai mu ce alhamdulillah mun ji daɗi da kai mana wannan tambaya, za mu baka amsa ga abin da muka fahimta daga abin da yake a cikin makarantar mu. Kuma ya kamata ka yi ka nutsu, ka taƙaitu da abin da wato ɗalibai irin mu ko kuma malaman ita wannan makarantar Allah suka yi maka bayani, saboda me? Saboda su ma sun ji daga ainihin malamai ɗin ne akai.
Haka ne.
Amma zancen cewa misali ko dole sai mun dankara maka ko sai mun hammala maka makaranta abin da yake akan makaranta albashi ba ne hadafin mu. Hadafin mu wato mu zo mu bayyana abin da yake a ilmance, sai mu bar mutane su su yi hukunci akai.
Haka.
Kuma duk abin da muke ɗaukawa inda Allah ta'ala ke taimakon mu shine ba mu cika zurfafawa ba a can cikin littattafan mu, mu ɗauko sai mu ɗauko a cikin abin da mu da ku duk mun tafi akai.
Na'am.
Mu nuna littattafan ku, mu nuna littattafan mu, gashi abin ba mu kaɗai ba ne muka tafi akan wannan abin misali, ko akan wato wannan i'tiqad din misali, ku ma kun faɗa, bal ma malaman ku da yawa suka sarraha.
Haka ne.
So bahasi na albada'u yana ɗaya daga cikin irin waɗannan buhuth ɗin. Ba shi'a ba ne kawai suka yi imani da albada'u.
Na'am.
An lura ko? Yan uwan mu ahal suna sun yi imani da albada'u, sai dai inda aka samu wato bambancin su ba su fito suka sarraha ba, suka bayyana suka fito da abin a fili cewa wannan bahasin sunan shi albada'u.
Na'am. Albada'u. Na'am.
Sun bar shi muba'athar bila unwan a cikin littattafai.
Na'am.
Na'am, sun yi ta ƙoƙarin su bashi bahasi na abin da ya shafi wato annaskh. Sun yi ta ƙoƙarin su rakuɓa shi a matsayin cewa ta annaskh.
Na'am.
Muka ce eh, akwai bambanci. Annas din shine a cikin tashri'i ne, amma albada a cikin umur takwiniyat ne.
Na'am. Takwiniya ne, na'am.
A gani ko?
Man yadda a jalasosin mu
da suka gabata muka yi bayani akai. Sau kenan wannan bahasin da muke ba wani abu ne sabo a duniyan shi'anci, ba kuma wani abu ne ba sabo a duniyan sunnanci. Saboda da sabo ne, waɗannan littattafan da muke nuna mu duniyan musulmi su gani abin da ke cikin littattafan su, yaushe aka rubuta su? Wasu tun wajen nan shekara 200 da wasu abubuwa, wasu tun 400 da wasu abubuwa, yanzu muna cikin 1000 da wasu abubuwa. Kaga ba bahasi ba ne na yau, ba sabo ba ne, ba abu ne mai wanda ake ce mishi wato jadid. Saboda al'umma in bata san abu ba takan ce an zo da sabon Abu.
abu. Na'am.
Saboda ka san mazlumiya da aka yi mana makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam, abu yana na rubuce amma sai a ce mishi sabo.
Akramakallah.
Kuma cikin littattafan su yan uwan Ahlus sunna waɗanda sai juya su ce maka wannan abun kun zo da abu sabo, a cikin littattafan sai yake rubuce. Yanzu wani ya ji ba san albara tunda bai taba ji ba, zai ce kaga an zo da abu sabo, alhali ba sabo ba ne ba akai, ba a yi maka bayani ba ne ba, ko kuma ba a fito maka da abun a fili ba ne ba ka fahimce shi da kyau.
Na'am.
Amma kai kan kama cikin wannan rayuwan kake ta albada'u.
Kamar yadda
Kamar yadda mun sha bayani, yanzu duk rayuwar da muke cikin albada'u muke bayani, muke ta rayuwa akai. Kowanne ɗaya daga cikin mu yana rayuwar albada'u ne, saboda yau kaga canji, gobe kaga wani abu daban.
Haka ne.
Gwalgwadon yadda na jajircewan ka yake, gwalgwadon yadda ka dinga samun nata'ish.
Nata'ij, na'am.
Idan jajircewa ka ɓangaren aikin alkhairi, za ka dinga samun nata'ish na alkhairi masu yawan gaske. Idan ɓangaren misali jajircewa mutum ɓangaren barna ne, zai kuma ta ganin sauyi a cikin rayuwarsa tun a nan gidan duniya kafin ya je makwancinsa. Sakinan bahasi na albada'u ba bahasi ba ne wanda Shi'a suka yi tafarrudi da shi. Bahasi ne yana nan zaune a cikin littafin yan uwan ahli suna, kuma yanzu muna ta kawo mana bayanai daban-daban. Illa iyaka dai inda nake ta tarkizi shine cewa sun ƙi su bashi suna da cewa sunan shi Albada'u.
Albada'u. Na'am.
Wannan kuma la yahummuna, tunda ma'anan ta fito da mu da ku duk abin ɗaya ne.
Na'am.
To abbiru ma shi'tum.
Haka ne.
In kuna so ku bashi wani ta'abiri yanda kuke so ku bashi ta'abiri, amma dai da ma'anan da kuka tafi akai da ma'anan da muka tafi akai duk ɗaya ne, ba wani bambanci.
Ɗaya ne. Na'am.
Bal ma mu yanzu muna ɗauko muku waɗannan littattafan a matsayin kaman kuna mana wato ƙarfafawa ne, kaman kuna ta'ayidin mu ne akan abin da mu asasan dama shi yana zaunan ne a cikin abin da ya shafi littattafan mu akai.
Kuna ƙara ta'ayidi. Na'am.
So wannan shine hadaf, alhadaf ɗin da muke tafi aka wannan shine haka. Ba wai muna yi ba ne domin cewa dolin dolin sai mun bakanta mu wani rai ko sai mun sa ran wani ya ɓaci. Shi an ci bai da wannan, inda shi an ci ke birgine bai da wannan kwaramniya ɗin. A fata malam bai da kwaramniyan dole sai an yi mi, dole sai ya haɗa da dabaru zan a sallah.
Akramakallah.
Shi an ci bai buƙatan dabara, ilimi ne, hujjoji ne, suna nan rubuce a cikin littattafan musulmai.
Haka ne.
In kuna so ku samu waɗannan su, yana nan rubuce, bai buƙatan sai ya yi ƙarya, bai buƙatan sai ya yi mafarki, bai buƙatan sai ya kawo takhayyulat, bai buƙatan sai an tabbatar da shi an ci da abin da shafi wato auham, tawahhumat. Ba a tabbatar da shi an ci da tawahhumat ko da wato abin da ya shafi taqdisat dan shaksiyat. Duk wannan kayi ko baka yi ba, da ma yana nan a yanda yake a tsare. Makaranta ce wato nizamiya, makaranta ce wato ina abin da ke nufin nizamiya tsararra, manzuma ce tsararra.
Na'am.
Sai dai kai ka shigo ka koya.
Haka ne.
Amma ilimin na nan, in baka sani ba ne, aha, wannan wani bahasi ne daban.
Na'am.
Rashin sanin ka kuma ba yana nufin cewa ba abin ba.
Haka ne.
Da yawa ba mu san abu ba, ma ganin abubuwa, ko kuma da yawa ba mu san abubuwa ba, amma rashin sanin mu da waɗannan abubuwan ba yana nufin cewa ba ba su da wujudi ba akai.
Babu su Na'am.
Sai dai kai din ne har yanzu baka kai ba, ko bahasin ka bai kai ba, ko binciken ka bai kai ba. Amma ba zai yi baka ce kuma babu dan baka kai ba.
Na'am.
Ko kuma dan misali baka sani ba sai ka ce ko babu. Wannan kuma ka takaita ma kanka a duniya abin da shafi sanin wato itla'at, abin da shafi ilimi.
Na'am.
So kenan a shi an ci ba ma da irin wannan, ba tare da girmamawa da dukkan sauran wato bangarori, ba ma da irin wannan wato hauragiya din cewa dole za ka tabbatar da shi an ci.
Na'am.
Yanzu kaga albada'u da muke ba sai akai wani mafarki muka tabbatar da albada'u ita la, ba mafarkai ba ne ba, ba wasu shaksiya ta muke kaddasa ba ma wannan ne ba, wannan ba ne ba. Ilimi ne, rubutu ne, mutuni ne, suna nan wurin da dalilai zaunannu a cikin Alkur'ani da ruwayoyi ingantattu, ya yana nan rubuce, nan ne muke fassara abin.
hujjoji. Hadisi.
Ba muna tafiya wata duniya wacce mu akalo abin ko mu ta kawo lawazimat, hatta ma ba da lawazimat muka tabbatar da wannan ba. Tunda zan iya, wani zai iya cewa to ai kuna tabbatar da lawazimat, ba ma da lawazimat muke kawo ba, dalilin ne sarih, gashi nan karara a fili.
Na'am.
Bai buƙatar waɗansu qara'in al-kharijiyya, balantana mu ce sai da taimakon qarina kharijiyya sannan za mu zo mu iya tabbatar da wannan.
Na'am.
La, Bahasin shi a karan kankin kanshi mushbi'un ne, da ya wadata da kansa, Da ya arrafa kansa, da ya sanar da kansa, da ya ce ma duniyan ilimi ga ni yanda nake albada'u.
Da kansa. Na'am.
In ba ku fahimce ni to ga yanda nake. Wannan shine bahasin mu akai, Malam Yahaya.
Akramakallah.
Ba bahasi ba ne na kwaramniya, ba bahasi ba ne na sai an yi jayayya, ba bahasi ba ne na sai na bata mazhabinka ko sai na bata makarantanka ko sai na bata malamanka ko sai na soki malamanka. La, masha Allah, sai ta karatu, amma karatunsu ba zai iya kore wannan bahasin ba.
Haka ne.
Saboda me? Yana nan zaune a ilmance.
Tabbatacce ne.
Tabbatacce ne. Kenan bai buƙatar sai ka yi zagi, bai buƙatar sai ka yi ci ma wani mutunci, bai buƙatar sai ka ce ma wani malami kaza, duk bai buƙatar wannan. Ka iya isbatin abin da yake da dalili, shi ake so ga malami, shi ake so ga ɗalibi, ba kama kama ba, ba rena wata ƙungiya, ba rena wani malami ba, ba ci masa mutunci ba, sannan sai ka isbatin naka mazhaba. Ya zama to kenan baka da waɗansu wato ma'lumata wanda sai kayyima.
Haka ne.
Idan baka iya tabbatar da wato mazhabinka ko makarantanka sai da zage-zage ko da sai da shure-shure ko sai da ci ma wani mutunci, sannan zaka iya tabbatar da aqaid ɗinka, ya nuna baka da karatu kenan.
Na'am. Akramakallah.
Ma al-ihtiram.
Na'am.
Sau kenan muna ci gaba ne da ainihin abin da ya shafi, kamar yadda na faɗa, nuna mana da tattafai sunan yan uwan ahli sunna.
Na'am.
Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. A wancan satin ma ai muna cikin nunawa ne sai lokaci mana.
Na'am.
Wala Allah ya zama to shi ma yanzu na ƙara ci gaba da nuna mana abin da su malamai suka yi ta ishara akan ainihin abin da ya shafi musamman ita wannan aya da muke magana, yamhullah ma yasha. Ina ga satin da ya gabata ai mun kawo ɗansu tafasir akan ita wannan aya din.
Na'am.
To akwai ainihin wato wannan babban malami din Muhammad bin Ali, shi ma ya zo ya yi ainihin wato isbatin wani abu a cikin wato abin da ya shafi yamhullah, wato Shaukani kenan.
Na'am.
Yana da littafi mai suna Fathul Qadir na Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdullahi Ash-Shaukani Al-Yamani, wanda ya wafati a shekara ta 1250 na hijira. Daru Ibn Kathir su suka ainihin wato yaɗa littafi ɗin. At-taba'atu al-ula, shekara ta dubu ɗaya da ainihin wato 414, juz'i na 3, shafi na 106 a cikin wannan littafi na wannan wato malami wanda yake fitacce ga duka wanda yake mutala'a da littattafai a duniyar mu ta su yan uwan ahli sunna sun san wannan babban malami ne, Ash-Shawkani Muhammad bin Ali.
Na'am.
Yana mana bayani akan ainihin abin da ya shafi yamhullah, ga abin da yake magana shi ma akai, wanda zai tabbatar maka akan cewa wato bahasin na albada'u, amma ba a fito da shi a fili bisa ce mashi sunan shi albada'u, amma ma'anan ta fito, ta fito, ba wani ainihin makale, ta fito, ba abin da aka ɓoye ga abin da yake cewa.
Na'am.
Almuradu min al'aya, wato yamhullah ma yasha, yace annahu yamhu ma yasha mimma fil lawhil mahfuz.
Na'am.
Kaga abin da ko haska mana, fayakunu kal adami. Shuf, ko kalla al'ummar musulmi.
Na'am.
Almuradu min al-ayati annahu yamhu ma yasha mimma fil lawhil mahfuz fayakunu madha kal adami wa yuthbit ma yasha mimma fihi, fayajri madha fihi madha qada'uhu wa qadaruhu ala hasabi ma taqtadihi mashi'atuhu.
Na'am. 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 Shikenan.
Wannan mai bayani tun ko tashin farko. Wa hadha la yunafi ma thabata anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min qawlihi jaffa al-qalam. La yunafi dhalika. Wa dhalika limadha la yunafi? Wa dhalika li'anna al-mahwa wal ithbata huwa min jumlati ma madha ma qadahu Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan magana a hankalce, a ilmance, gashi ya fito fili karara abin da ake nufi da bahasin albada'u.
Gashi nan ta
Amma kaga anan wurin duk ire-iren sa da suka yi ta bayanin nan, ba wanda ya zo ya ce wa hadha ma yusamma bil albada'i.
Albada. Na'am.
Ba wanda ya faɗi wannan. Amma duk abin da muka faɗa tun tashin farko, tun wato farko farkon bahasin mu, abin da yake suke so yi mana ishara kina akai. Duk wannan bayanin da suke ta yi shine muke ta yi a baya a cikin littattafan mu. Yace al-muradu min al-aya, abin da ake nufi da ita wannan aya ta yamhu Allah ma yasha, annahu shi Allah subhanahu wa ta'ala, damir sha'an, annahu cewa me yamuhu Ma yasha. Yamhu madha? Ma yasha.
Ma yasha.
Allah ta'ala yana me? Yana share, yana goge abin da ya so.
Share, goge.
Dama ce aka yi me? Dama ce aka yi me? Yamhullah ma ma ma.
Ma yasha.
Wannan ma ɗin duk abin da Allah yake so da ya share ya shiga cikin ma.
Na'am.
Man nan kuma za ta iya faɗawa a kaina, a kanka, a kan wancan, a kan waɗancan. Kowane ɗan adam ne. Wannan ma ɗin, wani abu na cikin wannan ma ɗin zai iya shafansa.
Na'am. Na'am.
Ƙaddaransa ne, menene sa, arzikinsa ne, duk yana cikin wannan ma ɗin. Shi yasa ya ce mi annahu yamhu ma ya sha. Abinda shi Allah yake so, ba a ce ba abin da wani yake so. A'a, abin da yake zaɓin ne a wurin Allah, shi Allah haka ya so sai ya mi, sai ya goge shi. A ina yake goge shi Malam Yahaya? Fil lawhil mahfuz.
Fil lawhil mahfuz. Na'am.
Wato kaga kenan can an kaddara ma bawa cewa in ya zo gidan duniya, kafin ya zo gidan duniya an kaddara masa cewa wal iyaz billah shi makomansa menene? Me ake cewa? Shi dan wuta ma ne, haka aka kaddara mashi, dan wuta ne kawai.
Na'am. Shaƙi ne.
Shaƙiyi ne.
Na'am.
Amma da aka zo gidan duniya sai aka yi sa'a wannan bawa ya ci jarabawa. Sai Allah ya yi mi, sai ya yi mi, ma, sai mi ya muhu ma ya sha mimma, min ma.
Na'am.
Kaga wannan min din wato daga cikin abin da yake ma aka ce, daga cikin abin da aka kaddara aka yi qada ɗinsa a lauhul mahfuz, mimma ya ce na daga cikin abubuwan da aka kaddara ma bawa, aka kaddara ma wato ainihin abin da ya shafi al-insan, sai mi, sai ya goge.
Na'am. Sai ya goge. Na'am.
Subhanallah. Amma da mashi'an wa? Da mashi'ansa.
Da mashi'ansa. Na'am.
Sai ya zama to me? Fa yakunu kal adami. Aha. Wancan abun yanzu sai zama to kamar me?
Bashi.
Kamar babu shi ne.
Babu shi.
Yanzu dan Allah dan annabi in tambaye ku al'ulama'u, an ce muku da ku ne warasatul anbiya, an ce muku da al'ulama'u ba kwa cin amana ta ilimi, saboda Allah da annabi tsakaninku da Ubangijinku, tsakaninku da zukatanku da kuke da wato da ma'ir ɗinku ne, ba mu san abin da ke cikin zukatanku ba, amma Allah ya sani.
Na'am. Na'am.
Yanzu wannan bahasin dan girman Allah me za ku bashi suna akai?
Na'am.
Idan ba ku bashi suna da albada'u ba, wace ma'ana za ku bashi akai?
Akramakallah.
Tambaya ce ai, saboda ai malamai ne. Su kuma malamai za a yi musu tambaya akan yi musu da girmamawa ne, saboda malamai ne.
Haka ne. Haka ne.
Cewa misali yanzu tsakaninku da Ubangiji wannan bahasin da muke cikin littattafanku ne. Malamin nan babban malami a cikin wato makarantar Umar Ahlus Sunna. Yanzu wannan bahasin me za ku iya bashi suna akai? Me za ku bashi wannan bahasin akai suna? Shine albada'u. To ku gaya mun nan akwai jahilci a nan wurin?
Babu.
Akwai inda ka dan fara ma Allah ta'ala jahilci? Babu.
Babu.
Asasan haka muke ta magana akai. Littattafan mu da muke ta magana wannan muke ta bayani akai. Ba inda aka ce Allah ya goge abu ko ya canja abu tare da ya jahilci abin. Ba inda ba musulmin da yake da wannan iddi'ai din.
Na'am.
Ba wani musulmi inda ya iman da Allah ne, ya iman da lahira, ya taba ce ma Allah ya jahilci abu. Ni ban taba jin musulmi an ce ya dangana ma Allah jahilci ba. Ban taba ji ba. Duk kiyayyanka da mutum musulmi kawai dan yana baku hanya ɗaya, kawai kayi me, kayi ƙarya saboda ƙiyayya kace ya ce wai wani abu wanda yake sha'anin Allah ta'ala ya wuce haka, kace wai ya jingina ma Allah ta'ala jahilci.
Na'am. Gaskiya.
Ko ƙiyayyanka misali, yanzu misali hanyar Bawahabiye ta yi misali yamma, hanyar mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi sun yi gabas, tsakanin da su menene tabayun ne.
Haka ne. Ta yi gabas. Na'am. Na'am.
Na mu zai iya mu haɗu ta ɓangaren shahada ta musulunci, su musulmi ne mu musulmi ne.
Na'am.
Amma ba yanda za a yi zamanto me, ba yanda za a ce zamanto manhajin mu ɗaya ne.
Ah.
Amma duk da ba manhajin mu ɗaya ba, ba zai yi ba saboda misali dan ba manhajin mu ɗaya sai mu zance musu ai su suna dankarawa Allah ta'ala jahilci, ba zai yi ba.
Kaza ne.
In mun muka musu haka mun ja wato mun Musa wato mun kaman mun zalunce su a ilmance.
Na'am.
Mun zalunce su a ilmance. Saboda ni yanzu a wurin i'tiqad ina ban da i'tiqadin cewa akwai mutum wanda ya karɓi sunan shi musulmi a imani na.
Na'am.
A imani na ba na ganin cewa akwai musulmi wanda ya karɓi sunan shi musulmi ne shi da zai ce ma Allah ta'ala ya jahilci wani abu.
Shi ne ba zai yiwu ba.
Ni a i'tiqad na ban da wannan. To kuma haka muke tafi akan i'tiqadin na shi'anci.
Haka. Ai dan domin ma tabbatarwa har shi littafin madugun su salafiya har da shi muka yi.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Hadda Ibn Taymiyyah, hadda shi ya tabbatar da wannan.
Na'am. Muka kawo dalili aka kawo dalili.
Muka kawo kuma ba littafinsa ɗaya ba, ba waje ɗaya ba kuma muka ambata. An lura ko?
Na'am.
To sai yake cewa wa yusbit kuma ma ya sha.
Akramakallah.
Na'am. In mun dawo za mu ɗora insha Allahu azim.
Ko idan mun da na afwan.
Malaya na san me kake so ka ce.
To jama'a masu kallon masu girma afwan, da fatan dai za ku dakace mu za mu ji. To.
Masha Allah, alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin filin kamar yadda ku saba. To akan kalla, afwan, kafin mu tafi hutu kuma sai ya zanto ainihin akwai na cikin bayani kuma mun abin nan ɗinku, afwan.
To haka ne ai lokaci ne yayi, babu damuwa, Malam Yahaya. Na'am, haka ya kamata, tun da ai bisa tsari haka ya kamata.
To insha Allah sai mu ɗaura.
To abin da muke ta magana akai cewa da yanzu ga abin da shi Ash-Shawkani ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Fathul Qadir.
Na'am.
Yana cewa fa yakunu kal adam, idan ba a manta ba, in Allah ta'ala ya goge abin da yake so daga cikin abubuwan da yake dawwane a cikin Lauhul Mahfuz, to sai zama wannan abu wanda aka goge kaman babu shi ne yanzu.
Haka ne.
Shikenan. Wato kaga in wani abu ne wanda yake aka kaddara sa, misali kamar wani, wal iyaz billah, kamar wani bala'i, to sai bawa yanzu ya zama to na gidan duniya shi na ta ayyukan alkhairi misali, sai a goge mishi wannan abin wanda aka kaddar cewa zai same sa a rayuwarsa ta duniya. In an goge masa sai zama to kal adami, wato yanzu kamar ma da ma abin babu shi.
Na'am.
Me yasa? A nan gidan duniya da ya zo bawa ya yi waɗansu ayyukan da suka sabbaba da a goge mishi waccan bakar kaddara ɗin.
Ƙaddara ɗin. Na'am.
A lura ko? Kuma mun sha bayani akan wannan har zaman da ya gabata mun yi bayani, muka ce waɗannan duk ayyuka da suke sa wannan abubuwa.
Haka ne. Na'am.
Shi yasa al-Imam Ali alayhi salam yake cewa kada ku rena aikin alkhairi. In dai sunan wannan abin alheri ne, to ko mun ƙanƙantansa kada ka rena shi, ya kai bawa, ya kai musulmi, kada ka rena aiki na alheri, saboda wannan aikin na alheri zai iya sa maka wato abubuwa da yawa a goge maka tare da mashiyan Ubangiji. Ganin damansa ne ce to shikenan bawana, tunda na ga yanzu kana so ka zamanto masoyina, to kuma ni ina da zaɓi, ina da wato abin da ake ce mishi chance.
Na'am. Na'am.
Ina da chance ɗin yanzu wancan abu wanda na ƙaddara maka kawai in kawar da shi. Khalas.
Tunda dama a hannuna yake.
Dama a hannuna yake. Ahsantum Malam Yahya, ahsantum. Dama a hannuna yake. Shi yasa malam yake cewa nan wa yuthbit ma yasha kuma mimma fihi. Ashe wannan abun za a tabbatarwa a can da babu shi a Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Ina masu cewa ba a canza kaddara, zai iya yiwuwa abin da aka kaddara ya zama to an canja sa, saboda abin ga hannun Ubangiji. Ai aka ce Allah an gama. Da a ce wani mutum ne yake yi sai a ce eh ai akwai mahadudiyya ta kudura ɗin ɗan adam.
Ɗan adam.
Amma wannan shi mahalicci ne gaba da shi, mai abin ne, mai halittanci ta duniya da lahira da mala'iku ɗin gaba ɗaya, shi yake da komai ɗin. To ganin damansa ne. To wa zai ce mana kuma dan me?
Karamakallah.
Sau kenan tun da ganin damansa ne zai iya tabbatar da abin alheri gare ka bawa a nan gidan duniya bayan ya share maka wancan kaddara. Sai zamanto me? Sai zamanto ya gudanar da me? Qada ɗinsa da kaddaransa a cikin wannan abin ala hasabi ma taqtadihi mashi'atuhu, gwargwadon yanda mashi'ansa take da buƙata, gwargwadon yanda waɗannan al'amura su gudana.
Na'am.
Yanda yake so haka abin zai gudana kawai. Ma'ana kamar yayin da yake so. Kar mu shiga cikin wani bahasi na abin da na san waɗansu su iya iskali na abin da ake ce mashi aljabr wa tafwid, ba shi muke bahasi ba akai.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Kada mutane su shiga bahasin mu wanda bahasin da ake cewa misali kenan yanzu Allah ya komi, ba shi muke bahasi akai ba.
Na'am.
Muna bahasi ne da wanda yake da alaka da asbab.
Na'am.
Dan adam in ya aikata abu mai kyau a nan gidan duniya, to za wannan aikin da ya mai kyau, Allah zai amfani da wannan aikin nasa mai kyau ya share mashi waɗansu abubuwa da suke munana da za su iya samun sa a nan gidan duniya.
Samun Na'am.
Wa bil aks aidan, wa bil aks aidan huwa sahih. Bawa zai iya wato zama a cikin Lauhul Mahfuz mutumin kirki ne, ko kuma abu kaza ba zai iya samun sa ba misali a nan gidan duniya. To amma saboda yawan aikata ayyuka marasa kyau a nan gidan duniya, sai Allah ce to shikenan bari in goge wancan abin na alheri, sai kuma mu sa wani abin da ke wanda natijan wannan za mu saka mashi natijan ayyukansa ne, natijar aikinsa ne, shi zai sa a rubuta mashi wancan abin wanda yake mara kyau.
Na'am.
Sai ka tarar da mutum yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin lafiya, sai kawai ka ji abu ba kyau ya same sa, saboda wala Allah akwai waɗansu abubuwan da yake aikata mara kyau.
Yake aikata.
Na'am, akwai bahasi wanda kuma ba shi ma ka zo ku samu shi akwai bahasi daban wanda wato in Allah ya jarabci bawa da abu, akwai jarabawa banda wannan bahasi da muke, akwai jarabawa. Ita jarabawa in ta zo fa ba ruwanta da kana yin kaza Ko ba ka yi, takan shafi ma kowa ne kan lura.
Na'am.
Daga cikin jaraba ita musiban jaraba kenan. Shi yasa ma idan jaraba ta zo, hadda mutumin kirki take haɗa wani lokaci. Mutumin kirkin da ma'ana ba shi yayi abin ba, ba shi yayi laifin ba.
Alladhina zalamu minkum khassa.
Ahsantum, La, ahsantum, ahsantum. Kaga ayin Qur'an ce karara.
Na'am.
Shi fa ba laifin bai yi, wasu ne suka yi laifin amma suka jawo ruwa, ruwan kuma ya haɗa hadda wanda ke shi ba shi jawo ruwan ba kai.
Kowa.
A lura ko? To wannan sunan shi kuma, shi wannan sunan shi mi jarabawa ce, kuma shi da ma daga wa take, wa take zuwa wannan? Daga Ubangiji.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kaga wannan ta shafi kowa da kowa ne.
Na'am.
Ba ta tsaya kan afrad ba ko ɗaiɗaiku ko kuma misali sakamakon aikin ko aikin wancan.
Afrad ba, na'am.
La, eh, na'am, zai iya kuma idan mutane suka yawaita aikata zaluncin, shi ma wannan musiba tana iya samun su.
Na'am. Haka ne, bima kasabat aydin nas.
Ahsantum.
Na'am.
Ahsantum. Zahara al-fasadu fil madha fil barri wal bahr.
fil Na'am.
Da me yasa haka? Bima kasabat madha.
Aydin nas.
Ahsantum. Wannan shi ma zai iya yiwuwa idan majmu'a, idan jama'a, idan abu ya zama to ra'ish ya yawaita, barna ta yawa, Ahsantum, gama gari.
Na'am. Ya zama ruwan dare kamar yadda ake cewa. Na'am.
An lura ko? To idan ya zama to misali kowa ya kuma wal iyaz billah akan tafarkin fasadi ko barna, to sai Allah ce muku to ba haka nake son, nake da bukatan ku ba. To Allah kuma yana iya jarraba bayi. Wannan shi ma haka duk dai mun ambace shi a cikin babi na mi na ibtila, na jarabawa.
Na Jaraba.
An lura ko? Sau kenan gaba ɗayan abin da ke zance a nan wurin, muna bahasi ne akan cewa bawa in ya aikata abu mara kyau, to zai iya yiwuwa, mu fa ba mu san gaiba ba, zai iya yiwuwa duk abin da muke faɗa mun dogara da ruwayoyi ne, mun dogara da ayan Alkur'ani ne.
Na'am. Na'am.
Ba mun je mun binciko wato ko mun finkito misali fayil ɗin wani ba ne. A'a, muna dogaro da dalili ne wanda yake naqli.
Karamakallah. Na'am.
Haka Alkur'ani ya ce mana, haka ruwaya ta ce mana, misali ingantacciya.
Ta ce mana, na'am.
Allah ya ce duk wanda ya bayar da sadaka zan tunkuɗe mishi bala'i. Haka ruwaya suka fassara mana.
Na'am.
In ma ban ce ba Allah ce karara, zan iya cewa manzon Allah ya faɗa a cikin ruwayoyinsa.
Na'am.
Sadaka tana tunkuɗe ainihin bala'i.
Masifa.
Kamar yadda misali addu'a take tunkuɗe ainihin me ake cewa bala'i.
Bala'i.
Aikin alkhairi yakan tunkuɗe bala'i. Manzo Allah zai ce mana sada zumunci yana sa daɗa mutum me ake cewa rayuwa.
Rayuwa.
Kuma yanke wannan zumuncin yakan sa kuma a naƙasa mutum ainihin wato rayuwansa. Kenan ba muna faɗa abu ne wanda yake a ɓoye, yana nan rubuce. To wannan gogewan, canjawan, daɗawa ɗin shine muke magana, shine ma'anan yamhullah ma yasha wa yuthbit. Shine ma'anan albada'u, shine ma'anan albada'u, shine bahasin mu. Shi yasa yake cewa nan wurin wa madha, ya ce sai zamanto al'amura suna tafiya ala hasib ma taqtadihi mashi'atuhu.
Na'am.
Yace wannan magana din da na yi ba ta kore abin da manzan Allah ya faɗa cewa mai jaffal Ai mun kawo na iskalat ɗin a baya cewa ko suna cewa tunda an riga wato alƙalami ya riga ya bushe, ko To me amfanin kuma halittar duniya?
Qalam. Ya bushe, na'am, shikenan.
Ai me wannan iskalin a baya idan ana yi tanawa ko?
Haka ne sosai.
Muka ce ai tunda an riga an ce alƙalami ya bushe, ba buƙatan kenan a yi addu'a, ba buƙatan mutum ya bayar da sadaka, ba buƙatan ya zo mu zo mu ta munasha ta tsakanin mu da shi ubangijin.
Tunda ko da an yi ma ba zai amfana ba.
Ba Ahsantum, ahsantum malaya. Saboda shi ai me ake cewa, ai manzo Allah ce jaffal qalam. Idan manzo Allah ce jaffal qalam, to wato me ake so a faɗa nan wurin kenan? Zai ci karo da waccan aya, ud'uni astajib lakum.
Na'am.
Zai ci karo da ita. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Dakhirin. Na'am.
An ibadati, ma'ana yastakbiruna an ibadati, ma'ana wanda suka girman kai akan tsaya su roki Ubangiji da ya kawar musu misali da bala'i ko da ya sauko musu misali da alheri ko rahama ko abin da ya kama da wannan. Wanda suka ce su ba su bukatan wannan, su ba za su yi ba. An lura ko? Malaman da suke fasarori suna fasarci wannan yastakbiruna an ibadati ita ce addu'a. To ma'ana abin da muke son faɗi mai isbati a nan wurin shine cewa wato zai iya yiwuwa, kamar da ke faɗi, zai iya yiwuwa duk bayanin da muke yi muna yin sani akan ƙa'ida ta me ake cewa ta al-imkan mu bin nisbati ilaina.
Na'am.
Ba mu ce ba tabbas wannan aikin shi yasa aka ma bawa kaza. Ba mu shakhasa masadiq ba, kar ku manta.
Na'am.
Ba mu shakhasa masadiq ba. In kuma mun shakhasa masadiq din, to manzo Allah ne ya ce misdaqin sadaka tana tunkuɗa bala'i.
Na'am. Na'am.
Misdaqin addu'a tana kawar da bala'i. Misdaqin sada zumunci yana sa ɗora mutum ya a daɗa mishi tsawon rayuwa.
Tsawon rayuwa. Na'am.
Amma ƙa'ida kulliya shine mai duk aikin alkhairi aiki ne mai kyau.
Amma shin wannan aikin ne yasa aka goge ma bawa mummunan abu daga cikin Lauhul Mahfuz, aka daɗe mishi, aka maye mishi da alheri? Shin wannan aikin ne ko sai mu ce maka fi'ilan yanzu ba za mu ce maka wannan aikin ba ne ba. Amma dai an muna so mun ce eh, sadaka tana yi, tana wannan, tana sa wannan, eh, addu'a tana sa wannan. Kenan muna da waɗansu masadik wanda in ma mun faɗe su ba illa ba ne, saboda an riga an shakhasa su akai. A lura ko?
Haka ne.
To shi yasa bawa ya aikata aikin alheri. Shi yasa al-Imam Ali ke cewa kada ku rena aikin alheri ko mun kankantansa, ko mun kankantansa. Wala Allah zai maka shine mabuɗi na rahama na alhairai, mala Yahaya. Misali yanzu kakan ga dattijo misali ya tsallaka titi, saboda titi akwai hayaniya, akwai cunkoso, babura, dan a daidaita da dukkan wato sun cika duk titi. Shi kuma yanzu ba wata gada ta tsallakawa. In ma akwai gadan ma tana iya tana mishi wahalan hawa ya zo ya tsallaka wannan gadar. A matsayinka na wanda yake misali saurayi ƙaƙƙarfa, kana jin wato lafiya, kana iya kama wannan dattijo din da hannu biyu ka tsallakar da shi bakin titi. Wannan aiki alheri ne ko ba aikin alheri?
Aikin alheri ne.
Wala Allah wannan aikin kawai da kai baka san me da me zai cece ka ba, wurare da yawa zai iya amfani ka akai. Aikin alheri ne. Ka dai ba na mai ka kama shi ka tsallakar da shi, ya ci gaba tafiyansa, ka kai ma ka ci gaba tafiyanka. Ka aikata aikin alkhairi kuma zai ji daɗi.
Sosai.
Dattijo ka yi aikin alkhairi, ka yi abu wanda zai ji daɗi. To wala Allah wannan aikin saboda wato farantawa wa shi wannan dattijon, in aka yi sa'a ma bawan Allah ne, sai Allah ta'ala ya kuma girman aikin. To shi kenan, tunda ka aikin alkhairi ni ma bari in taimake ka inda baka tsammani, ya kai bawa na, a inda baka zato ni ma zan zo in taimake ka. Wala Allah sai mutum ya faɗa cikin wani irin tarko din na yasa la haula lahu wala quwwata la. Sai Allah ya to bari mu ɗebo maka wancan aikin naka na lalata da kai, mu warware maka wannan damuwa ta ko wannan matsala taka.
Sai a kawo mafita.
Sai a kawo maka mafita kawai kai tsaye. Kaga aiki alkhairi ka yi shi amma ya taimake ka a wurin da baka tsammani. To haka al'amarin rayuwa yake. Shi ma bil'aks, aikin sharri bai da kankanta. Aikin sharri bai da kankanta. Ko mun kankantansa zai iya. Suna cewa sharri dan menene? Dan aike ne.
Aike, na'am.
Ma'ana aka aiki me, ma'ana zai je da ai dan aike an aike sa, ana jiran ya kawo me amsa, ya kawo jawabi, ya so ya ba mutane amsa me ya faru ko An ya biya buƙata abin da aka aike sa ko a dole da ya zo ce ga yanda abin da ya faru.
Haka ne.
To sharri ko mun kankantansa in ka aikata sa, to shi ma zai je kuma zai yi me? Zai dawo. To tunda kana da yaƙin cewa zai dawo, to dan me zaka so ka aikata aikin sharri? Dan me zaka cutar da waɗansu? Dan me zaka cutar da maƙotanka? Dan me zaka cutar da misali abin da ya shafi ƴan uwanka? Haka sai ka yi taka tsantsan. To wannan aikin ka aikata shi na sharri wal iyazu billah ko mun kankanta tana iya zaman to Allah kuma ya ga munin abin. Idan da can misali a Lauhul Mahfuz sai sa ya zama to ka samu rahama Ubangiji a wani ɓangare, sai Allah ce ina abin yayi muni saboda wannan zalunci yayi yawa, bari in daɗe maka wannan ƙofa din ta rashin samun kaza misali walwala ko abin da ya kama da wannan. Haka shi ke na da mai riga mai ya ma kansa da kansa, ba wani masa ba, kansa da kansa, shi ya ma kansa. To dukkan biyu din suna da tasiri a alam din wato mahfuz, aikin alheri da kuma aikin abin da ya shafi sharri wal iyaz billah. To shi yasa ana yake cewa me? Yake cewa wannan baya warware abin da ya tabbata daga baki na Manzo Muhammad Abdullahi cewa me? Jaffal qalam. Limadha? Me yasa bai canza ma'anan wannan ma'anan? Sai ce wa zalika li anna al mahwa wal isbata, saboda gogewan ko sharewa din da tabbatarwa din duka huwa min jumlati ma qadahu Allah, suna daga cikin jumlar abin da shi Allah din ya hukunta ya kaddara. To kuma me ake so a ce da?
Babu.
Kaga ba su ne me kenan yanzu? Albada'u mala Yahya. Wannan akan Shaukani kenan. Wala Allah in mun tafi gaba akwai littafi shi ma sananne, sharhi ne amma dai an san sa ga dukkan waɗanda suke ainihin wato da alaƙa da abin da ya shafi a karatu na addini, alal aƙalli ɗalibai irinmu da kuma malamai sun san wannan littafi ɗin. Irshadus Sari li sharhi Sahihil Bukhari. Na wane ne? Astalani. An lura ko? Yake cewa Al-Qutaybi Al-Misri, dan Misra ne, Abul Abbas kenan, Shahabuddin, wanda ya wafati a shekara ta 923 na hijiran Manzo Muhammad dan Abdullah. Al-Matba'atu Al-Kubra Al-Amiriya Misra ita ce ta ainihin yaɗa littafi ɗin.
Na'am.
Bugu na 7 wanda aka buga a shekara ta 1323 na hijira. A cikin juz'i na 4 shafi na 17. Akwai inda ya bayani a cikin juz'i na 10 shafi na 107.
Aidan.
Aidan in zai iya yiwuwa na samu damar da in karanta. In kun ban samu ba to wannan in na faɗa ya wadatar daga wancan ɗin.
Na'am.
Saboda wala Allah wancan zai zama kamar ta'ayyidata ne. Amma in na faɗi shi wannan na farkon ya wadatar.
Na'am.
In har ma ba mu samu lokaci ba akai.
Na'am.
Shi ma yana magana akan ainihin abin da ya shafi a bahasi akan ainihin wato yalwatawa ɗan adam ɓangaren abin da shafi, ɓangaren abin da shafi arziki. Yana maganan wani hadisi idan kuna iya tunawa wanda muka ce idan mutum yana son a daɗa mashi wato tsawon rayuwa, man sarrahu, idan kuna iya tunawa.
Na'am. Haka ne.
An lura ko wanda yake da wanda abin wanda ya yi wanda yake son a daɗa mashi rayuwa ko a daɗa mashi arziki, to ya sadar da zumunci.
Na'am.
Mun faɗi wannan ruwaya ɗin wadda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin littafinsa.
Haka ne.
Tana da alaƙa da ainihin akan abin da ya shafi sada zumunci ne akai.
Zumunci.
To a nan sai yake cewa albabu babu man ahabbal basta fi rizqi.
Na'am.
Shine baban da ke da kwai. Babi ne mai zaman kansa ga wanda yake so a yalwata masa
arzikinsa. Na'am.
Yace anna ma'anal bast, yake cewa anna ma'anal bast, yake cewa fi rizqi, ya ce albarakatu madha fihi. Idh as-silatu sadaqatun wa hiya turabbil mal wa tuzidu madha fihi fayanmu biha wa fil umri madha husudul quwwa fil jasad aw yabqa sana'uhu al-jamil ala al-alsuna faka'annahu lam yamut.
Na'am.
هذا أولا. وثانيا وبأنه أيضا ماذا يجوز أن يكتب في بطن أمه إن وصل رحمه فرزقه وأجله كذا.
Na'am.
وإن لم يصل فكذا.
Na'am.
هذا ثانيا. وثالثا يكاو كتابي ونلتاف من سنة الترغيب والترهيب. وفي كتاب الترغيب والترهيب للحافظ أبي موسى المديني yake cewa min hadis Abdullah ibn Amru bin al-As an annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam annahu qala, shi manzon Allah ne yake faɗin hadisin, innal insana, dan adam, la yasil madha rahimahu wa ma baqiya min umrihi illa thalath ayyam bas fayuzidu Allah ta'ala fi umrihi 30 sana wa inna ar-rajula la yaqta rahimahu wa qad madha baqiya min umrihi 30 sana فماذا فينقص الله ماذا تعالى أمره حتى لا يبقى منه إلا 3 أيام.
Na'am.
ثم قال حديث ماذا حسن.
Na'am.
Ka gani gogewa da Sharewa da tabbatarwa.
Da sharewa. Da tabbatarwa.
Ya ce abin da ake nufi da ma'anan albastu fi rizq shine me? Albarakatu fihi, ma'ana abin da ya fahimta.
Na'am.
In mun ci ta ba, wato za a sa albarka a cikin shi arziki din.
Na'am.
Iz saboda me? As-silatu me? Sadaqatun. Lura ko as-sila sada zumunci.
Sada zumunci. Na'am.
Sadaka ne. Balma wa hiya turabbi madha al-mal, wato tana jawo dukiya. Wato zidu madha fihi a cikin madha din kenan.
Na'am.
Fayanmu biha, sai zamanto wannan dukiyan ko wannan albarka in ta yawaita.
Na'am. Ta ƙara haɓaka.
Ahsantum.
Na'am.
Ya ce wa fil umr, in kun mun dawo me ake nufi da wannan albarka a cikin umr? Ya ce husudul quwwa fil jasad. Wannan shi mahangansa kenan.
Na'am.
Sharhi ne yake yi. Au ya buƙa ko kuma shi dan adam ya zamanto ya wanzu sana'uhu aljamilu, yaban shi kyakkyawa ya zamanto ya wanzu alal alsuna, akan wato bakunan mutane.
Alsuna. Mutane.
Faka annahu lam yamut, kai ka ce wannan mutum bai mi ba, bai wafati ba.
Wafati.
Kullun za a dinga tunawa da shi ana fadarsa saboda albarkan rayuwa.
Tunawa da
Ya ce wa bi annahu, ya ce zai iya yiwuwa ma kai ya ce mi ya juz, ya halatta an yi kutaba, a rubuta fi batni ummi, a cikin cikin ba, a cikin cikin mahaifiya, a rubuta wannan shi bawa din wanda ke cikin cikin mahaifiyarsa.
Na'am.
Cewa in wasala rahimahu, in ya sada zumunci wa 'yan uwansa, farizquhu wa ajluhu madha kaza, ajalinsa da arzikinsa menene Kaza ne.
Na'am. Kaza ne.
Aha.
Na'am.
Kaga da ke cewa in shartiyya ce a nan wurin.
Na'am.
Idan ya sada zumunci, bai yanke zumunci ba, ya sada zumunci wa 'yan uwansa, to a cikin cikin, ahsantu, a cikin cikin mahaifiyansa za a rubuta cewa yanzu arzikin shi zai yi mi kaza ne.
Arziki. Kaza ne.
In ya sada zumunci kenan.
Na'am.
In kuma bai sada zumunci ba, za a ce shi ma yanzu kaza ne. To amma can cikin cikin da aka rubuta, ai kafin na da ya fito ake yin me ake rubutawa ko?
Haka ne.
Ai sai mutum na cikin ciki ne ake rubutawa. Ma'ana can cikin cikin aka rubuta cewa in ya sada zumunci shekarun shi misali 80, can aka rubuta.
zumunci,
In kuma bai sada ba, shekarunsa 60 ne ko 50 misali.
bai sada
In ya aikata aikin alheri a cikin cikin mahaifiyarsa, aka cewa menene shi zai samu albarkan rayuwa da arziki a gidan duniya. In kuma bai yi kaza ba, to ba zai samu ba. Ma'ana duk wannan takadiratun an riga an kaddara ta a cikin cikin mahaifiyansa. Ce wannan abu ne jaiz ne, jaiz ne. To kaga mu mun ce cikin cikin mahaifiya kenan, me ake so a gaya mana kenan? Yana da alaka da lauhul mahfuz, saboda ai bai zo duk gidan duniya ba.
Haka ne.
Yace wa illam yasir kuma fa kaza. Yace ya zo a cikin littafi mai suna at-targhibu wa tarhibu na Hafiz, me ake cewa, Abu Musa al-Madini, yake cewa hadisin daga ainihin Abdullahi dan Amru dan As, shi kuma yake cewa daga Annabi Manzo Muhammad dan Abdullahi, manzo Allah ke cewa innal insana, dan adam zai sada zumunci wa 'yan uwansa, wa ma baqiya min umrihi, sai zama to a lokacin da ya sada zumunci din ba abin da ya rage masa ya bar gidan duniya sauran Ahsantum mala Yahaya, sauran kwana 3.
Sallam. kwana 3.
Sauran kwana 3 gaba ɗaya ta tara ya nasa ya nasa ya tafi. Duk da shi wani lokacin bai ma san sauran kwana 3 din ba, amma ta dalilin sada wannan zumuncin da ya yi wa 'yan uwansa, fa yazidullahu ta'ala ma fi umrihi 30 Ahsantum.
sauran kwana 3 sana. Shekaru 30.
Kai da sauran kwana 3 a ce misali ka bar duniyan nan yanzu, inda za a dan yayin mutum, dan yaye mishi wannan me ake cewa Wannan hijab, ya ga cewa eh sauran kwana 3, ai zai koma mahaukaci kafin kwana 3 ta yi.
hijabin. Karawa kalla.
Zai koma mahaukaci. To amma da yake Allah ta'ala gafurur rahim ne, sai ya ɓoye mana ainihin Ajalin.
ajali.
Sai kuma aka yi sa'a shi ya je ya aikata aikin alkhairi a daidai wannan lokacin aka yi.
lokaci
Bawan Allah miskini, sauran kwana 3 ya bar duniya, amma ya sa da zumunci, ya nemi afuwan mahaifa, yan uwa, dangi, da fatan kuna lafiya, an sa da zumunci, masha Allah. Sai mala'ika Allah ta ce da mala'iku, ku kara mishi wannan tsawon rayuwa saboda yayi abin da nake so, ya sada wa yan uwanshi zumunci. To wannan me aka yi kenan? An yi yamhullah ko ba a yi ba?
An yi.
An yi yamhullah ma ya sha Yanzu an tabbatar mishi da shekara 30, an goge mishi wancan kwana 3 suka rage mishi ne ya bar duniya.
wa yuthbit.
Gashi abin da yake faɗa a cikin littafinsa. Ya ce na'am, ya ce kuma wani mutumin zai iya yi wa zama wani mutum, wani irin mutum wanda shi kuma ya yanke zumuncin.
Na'am.
Ya ce ba abin da ya rage masa daga rayuwansa ba ce shekara 30. Ma'ana yana da shekara 30 a gidan duniya.
Minti ɗaya.
Amma sai mi sai yanke zumunci.
Yanke zumunci.
Sai Allah ta'ala ce to ashe a goge mishi 30, a bar mishi kwana nawa?
3.
3. Saboda ya yanke ma 'yan uwan shi, mahaifansa, danginsa, abokanansa, ma'ana ba bai damu da sada zumunci ba.
Haka ne.
Saura minti, sauran kwana 3, sai aka yanke mishi kawai shekara 29 Da kwana 90 da kaza da 100 kaza, sauran kwana 3 almuhim.
Da tara.
Saboda ya yi mi Me ake so an mana nan?
Ya yanke zumunci.
Wato munin yanke zumunci.
Na'am.
A can da aka amsa shekara 30, me ake so an mana? Wato me ake cewa? Kyakkyawan sada zumunci.
Na'am.
To daɗawa ɗin da kuma ainihin ragewa ɗin shine ma'anan yamhullah ma ya sha wa yuthbit. Allura ko? Duk da lokacin me yayi, za mu kuma yada zango anan. Dama na ce idan lokaci ya zamu yada zango anan, in kuma muna sauran lokaci za mu karanta mana wancan matanin na gaba. Amma yanzu abin da su tabbatar mana wannan shine cewa Allah yana goge abin da ya so ya tabbatar da abin da ya so wa bawa.
Na'am.
Wannan kuma shine abin da muke bahasi akai, ma'anan albada'u. Allah ya canja abu ya kama bawa wani abin da bawa baya tsammani. To amma wannan canjin da Allah ya yi tare da iliminsa.
Na'am.
Tare ma kafin wannan abu ya wakana, Allah yana da ilimi akan wannan abin tun ma kafin ya yi mi ya auku ko ya wanzu.
Na'am.
Wannan shine abin da muke magana akai na bahasin albada'u.
Na'am.
Afuwan malam.
To akramakallah, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. To jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda kuka sani, idan muka je hutu muka dawo, filin zai zamto naku ne, gurin za ku iya shigowa ku ba da naku gudunmuwa ko kuma tambaya insha Allah, ko kuma turo zuwa gare mu da sako kai tsaye, muna sauraron ku insha Allah. Don haka da fatan za a dakace mu kuma da fatan. Alhamdulillah, masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan za ku shigo filin domin ku kasance tare da mu insha Allah kamar yadda kuka saba. Da farko muna da sako daga wani ɗan uwa yake turowa, ya ce salam malamai, barkanku da wannan lokaci. Ina taya ku juyayen Ashura da fatan Allah ya ba mu ikon ci gaba da wayar da kan jama'a game da gidan annabta don su fahimci haƙiƙanin wannan gida.
Amin.
Ya ce daga Abdullahi Kedi.
Amin. To Malam Abdullahi, sannu da ƙoƙari.
Muna godiya da turo wannan sako, saka da alkhairi da sada zumunci insha Allah.
Muna godiya da kuma kyakkyawan wato sako, masha Allah.
Kamar dai shine saƙon da ya kamata mu karanta insha Allah.
To muna godiya sosai Malam Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi. To ai dama sai mu koma akan ainihin bahasin.
To kamar muna da baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kano kalla, barkanmu da wannan lokaci.
Barkan ku dai malam da ƙoƙari.
Sannan mu dai, fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya juyayen mu.
Ya juyayen mu kuma. To fatan Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya da mu da ku. Muna tare da wani malami ne?
Ilahi ya ji. Kun magana da Abubakar Abdullahi.
Na Malam Abubakar Abdullahi Saminaka, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa.
Ya ayyuka, ya iyali?
Sannan kuma malam, ya gajiya, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, fatan kuna lafiya, sauran yan uwa? To ba mu To ba mu san akwai tambaya ko ƙarin bayani ba ko ba da gudunmawa.
Malam, sannun ku dai. A gaishe mana da su malam da Allah.
To akramakallah, suna muku gaisuwa.
To, masha Allah. Muna godiya Malam Abdullahi, Allah ta'ala ya saka da alheri.
A miƙa mana juyayen mu a gurin su malam da Allah.
Muna godiya sosai.
To, insha Allah, malam yana godiya.
Allah ya saka da alheri ya kuma bar zumunci ya kuma girmama ladan mu gabaki ɗaya.
A gaishe su da Allah. Su malam muna gaishe ku tun da aka samu wannan babban matsayi kuma mu kira ku muku murna ba.
To akramakallah, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi insha Allah.
Muna godiya sosai.
Yawa, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara buɗe.
Amin.
To ilahi ya rab, ilahi ya rab.
Amin ya Allah. Amin ya Allah Malam Abdullahi.
Muna godiya sosai. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da filin namu a koda yaushe. Malam Abubakar Abdullah, muna godiya sosai, Allah saka muku da mafificin alkhairi, kuma su ma su akramakallah sun karɓi gaisuwa.
Sosai muna godiya sosai malam.
Sun ce suna miƙo muku gaisuwansu insha Allah.
Muna godiya, Allah ya bar zumunci.
To insha Allah muna dai ta samu bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kaman karan TV yana shigowa, da fatan za a ɗan rage.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Malam ya ƙoƙari, ya juyayi.
Alhamdulillah, ya juya mu, fata Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya insha Allah.
Malam Ahmad ne, Malam Ahmad ne daga Kaduna.
Na Malam Ahmad Kaduna, barkanmu da wannan lokaci.
Ya juyayi mu kuma.
Wallahi alhamdulillah akramakallah. Na'am, muna sauraron ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Ahmad, muna jin ku sosai. Assalamu alaikum. To kamar Malam Ahmad kamar baya jin mu sosai, amma kuma mu a nan muna jin sautin ku sosai.
Sosai.
Sai dai kuma mun ji kamar sautin ku ya ɗauke. Dan zai yiwu sai ya zamto an ƙara yin try ɗinmu insha Allah, saboda lallai ba ma jin sautin ku. Amma dai daga farko da ku kira muna jin sautin ku dai yadda ya kamata, amma yanzu kuma kamar ya ɗauke insha Allah. To akramakallah, kafin mu ƙara samun wani kira ɗin, kamar yadda muka saba, kukan ɗan yi kulasa da sauransu na abin da muka Na'am, ko tsokaci.
To, la ba'sa insha Allah. Na'am. Nakan ɗan ƙara tsokaci ba a kai. Akan abin da ya shafi bahasinmu na al-bada'u.
Na'am. To akramakallah, akwai wani wanda ya ƙara shigowa.
To, la ba'as.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
Hello?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna sauraron ku. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. To kamar ba mu san ko network ɗin kuma zai fara ba da matsala, afwan. Wani lokacin haka yake, wani lokacin kuma sai ka ga yayi normal.
Na'am. Na'am.
To tare da afuwa dai za a ɗan ƙara yin try saboda Wani lokacin zaka ga ya ba da haɗin kai, wani lokaci kuma sai a hankali, duk da dai ainihin yanayin dama network ɗin Bai riga ya abin nan ba.
Sosai, sai a hankali ba. Na'am. Na muna bahasi ne akan ainihin abin da ya shafi cewa shi bahasi na albada'u dai shine cewa Allah Ta'ala ya ainihin goge wani abu wanda yake da shi wannan abin tabbatacce ne, sai ya kawar da shi ko ya share shi ko ya goge shi, sai ya zo da wani abu.
Kamar muna da bako. Assalamu alaikum.
Ya zo da wani abu.
Alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Barka da wannan lokaci.
To barkanmu da warhaka akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Ya juyayi.
Fatan kuna lafiya. Alhamdulillah. Fata Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya da mu da ku insha Allah.
Amin ya ilahi.
Muna tare da wani malami ne, afwan?
Kuna tare da Aliyu Haidar daga Makurdi, Benue State.
Na Malam Aliyu Haidar daga ina, afwan? Malam Aliyu Haidar, kama akwai sautin da yake shigo mana daga
Na, daga Makurdi.
Kan Makurdi ko?
Makurdi.
Makurdi, Benue State.
Ahsan. Na Makurdi, Malam Aliyu Haidar, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kun kunna wani sauti yakan shigo, ko za ku ɗan rage shi, afwan.
Wal'alla ko TV ya kunna kusa da shi.
Na muna sauraron ku Malam Aliyu Haidar. Assalamu alaikum. To kamar shi ma Malam Aliyu Haidar kamar mun yanke ko network ya ba da matsala da shi ma mun rasa shi a kan layi. Muna fatan za a ƙara kiran mu insha Allah. Malam Aliyu Haidar, muna godiya da kira insha Allah. To akramakallah, afwan.
Na'am, muka ce ma'anan albada'u shine Allah Ta'ala ya share ko ya goge abin da yake tabbace.
Na'am.
Ya zo da wani abu, wannan abin wanda ya zo da shi tare da iliminsa shi Allah ɗin.
Na'am.
Kafin ma ya zo da wannan abin, to yana da ilimi akan cewa abin ma kafin ya samu tushe ɗin ma, kuma kafin ma ya samu samuwa, yana da ilimi a kansa.
Na'am, kamar muna da bako.
Shine ma'anan albada'u.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Malam, fatan kuna lafiya.
Malam, ya ƙoƙari, ya juyayi.
Alhamdulillah, fatan Allah ya girmama ladanmu da mu da ku insha Allah.
Mai magana Hamisu, Najeriya, Kaduna.
Na'am, Malam Hamisu, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Ya ƙoƙarin mai juyayi kuma.
Wallahi Alhamdulillah Malam Hamis, fatan kuna lafiya.
To muna malam barka da shigowa. Allah ta'ala ya sa ya goma gida lafiya.
To,
Amin ya Allahu, Malam Khamis. Amin ya Allah.
Allah ya tsare, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Masha Allah, Malam yana amsa.
Allah
Amin.
To wani gudunmuwa Malam Hamisu za ku ba da gurin shirin namu, ko tambaya ko ƙarin bayani insha Allah, tunda muna tare da su malam duk insha Allah za su yi muku bayani.
Thumma Amin.
Assalamu alaikum. To kamar mara na Malam Hamisu ya shigo ya sa da zumunci.
Kamar mata yanke
To Malam Hamis Kaduna, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Da fatan kuma za a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan fili namu na Hanya Madaidaiciya insha Allah.
Muna godiya sosai.
To akaran kalla, da yake dama filin su ne.
Na su masu ainihin wato kira ba ne ba.
Yawa, suna ta amfana da filin nasu insha Allah.
Na'am. Abinda muke cewa shine ma'anan albada'u shine wannan bahasin namu.
Na'am.
Muka ce Allah Ta'ala ya tabbatar da abin da yake so, ya share abin da yake so a lokacin da yake so, kuma tare da ilimi.
Na'am.
Wannan shine ma'anan abin da muke nufi da albada'u. Kuma wannan bahasin shi ya tabbata a cikin littattafan Shi'a, kuma shine yake tabbace a cikin littattafan su yan uwan ahli sunna.
Na'am.
Sau kenan musulmi gabaki ɗaya zan iya cewa sun ittifaqi da samuwar shi wannan bahasi mai suna albada'u.
Ittifaqi. Na'am.
Saboda yanzu littattafan su yan uwan ahli sunna ne muke karanta ma ainihin duniya, suna ganin abin da suke bahasi akai cewa ma ai Allah ma yakan goge abin da yake cikin Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Kuma ya tabbatar da abin da ya so, amma a ƙarƙashin duk mashi'ansa da iradansa.
Na'am. Kamar muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Na
Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Ya fatan kuna lafiya. Muna tare da wane ne?
Daga Makurdi.
Hmm?
Benue State.
Muna tare da wani malami ne?
Malam Musin.
Malam Muhsin, ahsan, Malam Muhsin.
Makurdi, Benue State.
Kana lafiya, Malam Muhsin?
Lafiya.
Daga ina kake kiran mu? Hmm?
Daga
Malam Muhsin, daga ina kake kiran mu?
To kamar mun rasa Malam Muhsin.
To masha Allah.
To ahsan Malam Muhsin, muna godiya da sada zumunci da fata Allah ya yi ma rayuwa albarka insha Allah.
To Allah ya Allah ya ma rayuwa albarka, Malam Muhsin. Allah ya raya akan tafarki madaidaici wanda yake shine tafarkin manzo da iyalan gidan tsarkaka alaihi wassalam.
Allah ya raya akan tafarkin madaidaici insha Allah. To muna godiya Malam Muhsin da kira, da fatan za ka ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan fili namu insha Allah. Muna godiya sosai. Na'am, akramakallah.
To shine abin da muke cewa, wato da littattafan sunna da littattafan shi'a babu wanda ya ainihin wato sakaci akan faɗin irin waɗannan mabahis ɗin.
Masha Allah, muna akwai kira.
To labas, tafaddalu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Barkanmu da wannan lokaci.
Malam, barka da aiki.
Barkanmu dai, fatan kuna lafiya.
A lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da wani malami ne, afwan.
Masha Allah, ina wa malam barka da zuwa.
To
To Allah shiga fata malam, muna godiya, sannun ku kuma da ƙoƙari.
To barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da wani malami ne tare da afuwa.
Ismail ne daga Antau.
Na Malam Ismail Ancau, masha Allah, fatan kuna lafiya.
Ya aikin nan?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
To amin amin Malam Ismail, Malam Ismail, muna godiya sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, muna godiya malam.
To amin amin Malam Ismail, muna godiya sosai.
Amin ya Allah.
Akwai wani ƙarin bayani ko tambaya insha Allah?
Na gode, na gode.
To shi ma dai Malam Ismail ya kira domin sada zumunci ne Malam Ismail Ancau.
Kamar da sada zumunci ne ina ga. Na'am. Muna godiya sosai ga masu yi mana addu'o'i.
Muna godiya sosai ga masu kira da addu'o'i da sada zumunci duka, da fatan Allah ya ba mu ladan da mu da ku baki ɗaya, sannan kuma ya sa a ci gaba da kasancewa tare da shi wannan fili ɗin kamar yadda kuke yi a koda yaushe insha Allah.
Mun gode sosai. Amin. Amin. Amin.
Na'am, to haka kalla za mu iya ci gaba da ɗan
Na'am. To bahasin mu dai shine wannan ɗan ta'alikat da muke yi ko ɗan ƙarin sharhi, kasantuwar ko da mun fara magana ma akan samu kira ko kuma ainihin wasiƙu ko abin da ya kama da wannan.
sai ya zanto cewa masu kira sun shigo.
Abin da muke cewa shine da shi'a da sunna babu saɓani akan shi wannan bahasi.
Na'am.
So kenan waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne aka samu su ma saboda ta'assubanci da son zuciya suka yi ƙoƙarin sai sun ainihin wato jingina ma shi'anci da shi'a cewa ga abin da suka fassara ainihin ma'anan albada'u, wanda kuma sai zamana wato wannan jajircewan nasu bai tasiri ba, saboda muna da littattafan mu suna nan masha Allah rubuce sun fassara me ake nufi da albada'u, me mahangan ahlul bait akan bahasin albada'u.
Na'am.
Ba wani bambanci, shine da abin da muke bahasin nan akai, ba wani bambanci.
Haka ne.
Allah ya goge abin da yake so ya tabbatar da abin da yake so tare da mai ilimin sa akan wannan abin.
Iliminsa. Na'am.
Canjin ra'ayi ko tagayyirin abu ba kamar yadda ɗan adam yake canjin ra'ayi ba, ba kamar yadda ɗan adam yake canza tunani ba. Allah ta'ala ba haka yake ba, tunda ai shi ba mutum ba ne ba asasan, balantana a ɗauki wato auhamat a ci irin na ɗan adam ne. Allah shi mahallaci ne, shi ya halarci ɗan adam ɗin. Ta ya za a gwama shi da mutum? Ta ya za a ce mashi misali shi ma misali yanzu ya canja abu zuwa wani abu, ko kuma abu ya bayyanar masa bai san da zai bayyana ba, wal iyaz billah, kamar da na sha bayani a baya cewa bai iya yiwuwa, ba ma zai yi ba ne ba asasan. Mustahili ne a samu ɗa musulmi ya jingina ma Allah ta'ala jahilci, ba zai yi ba ne ba, mustahili ne asasan a samu wani mutum ya ce misali yanzu Allah ta'ala wani abu ya ɓuyar masa, wal iyaz billah.
Na'am.
Allah ta'ala bai da masani akan wani abu, shi yasa wannan abin ya faru. Haba malam, ai ko faɗin hakan ma ba daɗi.
Haka ne,
Balantana ka ɗauki wannan ka jingina ma ainihin wata makaranta mai zaman kanta Sokotom, wacce take da komai da komai a cikin wannan makaranta da ake take da dalilai na yankan shaku.
Na'am.
Sai gashi yanzu masha Allah duk bahasin da muka fara yi da sunan wato ainihin na da sunan bahasin albada'u a cikin A cikin littafin muka fara akai.
Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, to kamar dai ba mu jin sautin shi wanda ya kira mu, da fatan za a ƙara try ɗin kira insha Allah.
Na'am, duk abin da muka yi ta bahasi akai cikin littafin muka fara, muka yi isbatin ma me ake nufi da albada'u ko domin musamman sai muka zo yanzu ma muka shiga cikin littafin su yan uwan ahli sunna, sai muka cewa abin da muka fassara a cikin alamu din wato shi a shine a cikin wato duniyan yan uwan ahli sunna. Muka ce kawai bambancin shine su ba su ce mashi da sunan wannan bahasin ba albada'u.
Bada'u, na'am.
Amma ai a cikin littafin muka fara bahasi akai.
Haka ne.
Muka kawo ruwayoyi na jagororinmu na shirya, muka kawo ruwayoyi na ahlul bait alaihim assalam, waɗanda manzo Allah ya mana wasiyar cewa mai riko da su.
Na'am.
Muka kawo ruwayoyin su, muka ga ma menene al-Imam Sadiq ya fassara akan ainihin abin da ya shafi albada'u, me al-Imam Baqir shi ke fassarawa akai, tun mun yi bayani akai, me al-Imam Rida ya yi bayani akan ainihin abin da ya shafi albada'u, muka yi bayani.
Yanzu ai abin da muke tattaunawa akai ai duk ta'ayidi ne, ƙarfafawa ne akan abin da muka tabbatar a cikin littattafanmu.
Haka ne.
So kenan kaga babu saɓani. Na'am, mu can malamanmu ko jagororinmu ko limamu na shirya Ahlul Bait sun ambace shi da suna menene? Albada'u.
Bada'u, na'am.
Amma nan har yanzu sukan kawo duk ma'ana, amma ba a ba shi suna cewa menene ba shi sunansa Albada'u.
Albada'u ba. Na'am.
Muka ce ma'anan nafs din ma'ana ce, sai da su a nan wurin ba su ba shi wani unwani ba wanda yake keɓantaccen unwani, kamar yadda makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ba shi ainihin abin da ya shafi unwani wanda yake ya dace da shi.
Ba su. Na'am.
So kenan babu wani saɓani a tsakanin al'ummar musulmi. Kamar da nake cewa ba zai taɓa iya ba ne a samu musulmi in dai yana da hankali, misali ma'ana yana cikin wa'ayi, hankalinsa lafiyayye, ba abin da ya bishiro a hankalinsa, kuma ya yi iman da Allah, ya yi iman da manzon Allah, ya yi iman da lahira, ya zo ya ce Allah ta'ala wani abu ya ɓuyar masa, ko kuma Allah ta'ala wani abu ya jahilce sa, wal iyaz billah.
Na'am.
Ba mu da wannan alal itlaq akan wanda yake musulmi.
Na'am.
Ko da ko wannan musulmin ba a makarantar mai kyau ba, zai mu jingina mashi abin da yake mu mun san hatman bai da wannan itiqadi din akai, bai da imani akan irin waɗannan al'amuran, dan me za mu jingina masa?
Na'am.
Amma saboda siyasa da kuma ana ta so sai an nesantar da mutane da makaranta ta Ahlul Bait, sai su waɗansu daga cikin malamai suke ta ƙoƙarin cewa ai ga abin da Shi'a suka fassara akan ainihin albadawu. In ka tambaye shi a ina, a wani littafi, a ina yanzu kai tunda muke karanta karatun da kai Malam Yahaya, ka ga inda karanta littafi ko kuma ka ji inda muka ce mana da littafi wanda yake ya tabbatar da cewa Allah ta'ala ya canja wani abu tare da jahilcin Allah?
Na'am. To. La.
Babu.
Babu.
To shi wancan wanda ya jingina shi a ina ne ya samu wannan? Mun bibiya mun ga cewa babu littafi kwara ɗaya. Kuma har na yi tahaddi cewa in akwai littafi kwara ɗaya, duk wanda ya kama na littafin to za mu marhaban da shi, mu ce lallai ba hasim gaba ɗayan shi kharab ne.
Na'am.
Sakinan muna tahaddi ga mutum kwara ɗaya, ɗalibi ko malami daga ainihin wajen makaranta ta Ahlul Bait, da ya kama da littafi ko da ma majalla ce, amma majalla mu'tabara wacce take tabbatar da cewa ga inda aka ce 'yan Shi'a suna jingina ma Allah ta'ala jahilci, ya kama mana inda aka rubuta haka a cikin littattafan mu na Shi'a, ya bincika duk inda yake so ya bincika a cikin littattafan Shi'a.
Na'am.
Alhamdulillah da yake yanzu littattafai ba a in ka ce ma wani abu ga sanan cikin Google, kana iya sacin kawai ka samu littafi ka wannan, ka bincike duk littattafan Shi'a gani ina suka, musamman kan basan aqaid, ina suka jingina ma Allah ta'ala jahilci, ina suka ce Allah wani abu yana canjawa ko wani abu yana bayyana gare shi wanda shi kuma ya jahilci wannan abin.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Wato Allah ta'ala bai san wani abu zai bayyana ba. Ina muka rubuta wannan?
Na'am.
In akwai, ina challenging a kama da littafi kwara ɗaya. Na ce ba littafi ba, majalla ma yan akwai ta 'yan Shi'a da suka rubuta wannan bahasi ɗin ko wannan bayanin, aka mana akai. Na'am, in ka kama cikin makarantun ku ce haka kuka jingina mana, amma mu ai muna bahasi ne akan mu makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi wasalam. Ina maka faɗi wannan? Babu. Idan kawo babu, to dan me za ku jingina mana abin da asasan ba mai imani da shi ba?
Imani da shi ba. Na'am.
Haka ya zama to zalunci ne wannan. To kaga a nan, kaga zalunci ma a ilimi ko?
Ya fito.
Dan kasancewa wato Ahlul Bait sun fuskanci zalunci ta kowane fage na rayuwa.
Zalunci. Ɓangare.
An sa hannu an dake su, an sa takobi an sassare su, yanzu kuma an yi amfani da harshe wajen yada wato farmaganda akan abin da shafi haƙƙinsu da matsayinsu.
An
Balma yanzu duk hukuku ɗinsu ne ake gaya ma waɗansu mutane da su ma da alaƙa da su. Asasan ba ma 'ya'yan gidan annabi ne ba, asasan ba Ahlul Bait ba ne ba akai. Duk wannan mazlumiya ce. Duk yana daga cikin nau'i na zalunta makaranta ta Ahlul Bait. Aka zo aka samu kutab wanda ba tsoron Allah, ba Allah ba manzo a cikin zakatansu, suka yi tarbutu akan shi'anci, yan kaza ne, yan kaza ne, yan kaza ne, yan saboda siyasa, kamar yadda ake siyasantar da addini a yau.
Na'am. Ga lokacin namu da sauran minti ɗaya.
Wanda yake da sauti shi ake ji, wanda bai da sauti kuma sai ka tarar da shi kenan an zalunce sa.
Haka ne. Shi kenan. Ba a san shi ba.
Duk da wato wannan wanda bai sautin zaka cewa ba ma yadda ya itiqadi akan wannan abu, amma ai ta rubutu akan cewa shi kaza ne, shi kaza ne,
Tunda shi sautinsa baya kaiwa.
baya kaiwa. To wannan daga cikin mazlumiyya da zalunci aka yi masu Ahlul Bait shine jingina ma irin wato makaranta ta Ahlul Bait wannan ba san cewa wai Allah wani abu ya bayyana gare shi wanda wannan abin shi Allah bai da ilimi akan sa, ma'ana ya jahilce sa. Wai haka yan shi suke nufi. A ina?
Na'am.
A wace makaranta? A wani gida? A wani littafi? A wace majalla ta yan Shi'a?
Na'am.
In akwai a kawo mana.
Haka ne.
Sai Allah kai mu sati mai zuwa insha Allah.
To insha Allah. To akramakallah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah mai da ku gida lafiya. To jama'a masu kallon masu girma, Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa.
To a nan ne dai muka kawo ƙarshen shi wannan zamanmu na yau, ko na ce shirinmu na yau. A madadin babban bakon namu a koda yaushe a Sheikh Muhammad Ali, wanda shi yake gabatar da shirin, da ni da nake jagorantar shirin, Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muke muku bankwana tare da fatan ku kasance tare da mu a zamanmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.